بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 21 ga watan 11, watan Zulƙa'ida, hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1447. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna nan cikin tafsiru Suratin Nisa. Aya yau za mu tashi aya ta 99. 40 kai, afwan, 90 ɗin ne na fara ta dama na biyu. 49. Ga abin da ayat take cewa: alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum. Ba ni labari tun da ka gani mutanen nan da suke tsarkake kawunansu. Ila alladhina yuzakkuna anfusahum. Da jin almutabadaru Yahudawa ne, su ne masu cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. In ka karanta Haƙiƙatul Yahudi, suna cewa dukkan mutane ai ma najasa ne, juwayi, su ne kaɗai mutane, amma sauran kawai da arna ne, ba a halicce su don su shiga aljanna ba, ba mai shiga aljanna sai Bayahudi. Sun tsarkake kansu. Su ne ‘ya'yan Allah, su ne mafi soyuwa a wurin Allah. Musamman ka karanta na gajeren littafi Haƙiƙatul Yahud. Wanda ke karanta Haƙiƙatul, in ya zo kan wani aya ce, "Au, kai, na sha wuce ayan nan ban yi la'akari ba." Haka maganan yake, tattaro maganganun yayi tara wuri guda ɗaya. In kana karanta littafi sai ga kai, wannan mutum ya matsa Yahudawa. Kuma haka suke, ba su gaza haka inda yake faɗin nan ba, in ma ba su fi ba. To, sannan in muka tafi da nisa muna kallon Yahudu, muna kallon Yahudu, to me yasa Allah ke ta ba mu labarin Yahudu? Ga mutanen duniya kan ba ce komai ba. Muna da halayen Yahudawa. Zai yi mu al'umman Annabi Muhammadu gaba ɗaya muna da ɗabi'ar Yahudawa, kuma za ta bayyana cikinmu. Don an ce za mu bi su kalma da kalma. La tattabi'unna sanana man kana qablakum hadhawal qudzati bil qudza. Sabbai suka damu suka ce, "Su wane ne kafin mu?" Kana nufin Yahudu da Nasara. Yace, to su waye mutanen ba su ba?
To yau ka dubi idda muke da son kai, yadda muke da son ‘ya'ya, har mun halaka kanmu akan son ‘ya'yanmu. Muna masu hidima, komai a tara, komai a tara, ‘ya'yan sun waye gari sun zama yadda ka san ‘ya'yan bebi. Bebi daidai ita ce sai da a yi mata wanka, a mata shimfiɗa, a yi mata riga, a kwantar da ita, inda ta kwanta ba za ta tashi ba. Sai dai daɗin da ita ba ta fi tsarin kwance, ba ta kashi, balle ta ɓata. To haka ‘ya'ya yau suke. Yaro zai shekara 30 ba zai iya ci da kansa ba. In ka yaye shi sai dai mutu. Ko i koma in yana ɗan motsa jiki koma sata. Shi ne kawai yana da ƙwarin jiki zai koma sata. Wancan kuma sai dai ƙarshen ta koma maula. To kun ga wannan wani abu ne an faɗakar da mu kan mu bi mutanen nan son kai. Eh, yuhibbuna, muna son mu yabi kanmu da abin da ba mu yi ba. Na sha gaya muku yanzu kalmar nan ta ƙoƙari ta shiga zuciyarmu. Muka yi ƙoƙari shi ne muka gina kaza, muka yi ƙoƙari muka haɗa kuɗi muka aikata kaza, muka yi ƙoƙari muka tuɓe muka yi aiki da kanmu, muka yi kaji don Allah. Yuzakkuna anfusahum. An riga mu yi. An riga mu yi. Don da magana in aka faɗi sai ka kamar mu kaɗai ne. Ha, ba mu auna ba. Yahudawa sun wuce mu. Kuma sannan muka duma sai mu dinga ganin a mu da muke zama muna karatu nan mun fi kowa tsarki. Gaskiya ba haka ba ne ba. Bayin Allah na nan ƙwace a gari. Saboda haka nan alam tara ila allazina yuzakkuna, ka bani labarin mutanen nan da suke tsarkake kawunansu. Kai wannan kalma ma yuzakkuna anfusahum ɗin nan akwai yana da tauraro. Cewar yuzakkuna anfusahum la khilafa fi anna al-murada bil ladina yuzakkuna anfusahum fi hadhihi al-ayah humul yahud. Ba ai saɓani ba su ne Yahuda, ma'ana farko al-ibratu bi umumil alfaz la bi khususil asbabi. Sadaka ke kai yuhibbuna an yuhmadu. Idan mutum ya abu ɗaya, biyu, uku, idan ba a yabe shi ba, to sai ka ga in aiki ke ma ya fara faɗa, ya za a mu kullum ba a yabon mu, mu kullum sai dai kuskure, sai dai kuskure, kullum sai dai nuna mana ko kun yi daidai ne. A'a, ƙarya da gaskiya. Ai za ka ga kullum ba za a gaya maka na ƙasa ba, sai dai a gaya maka alheri. Ba na koya masu kuɗi ba sun fi mu sanin wannan. A kullum dai za ka zauna a jarinka, ma'aikatan ka sai su faɗa maka alheri, sai dai su faɗa maka alheri, sai dai su faɗa maka alheri. Malam ba ka da ma'aikata. In an faɗi alheri a faɗi na ƙasan. Dole ka canza daga ciki, dole ka tsorma wanda zai ce i akwai na ƙasa kaza, ko kai ka tsaya ka sa idonka. Akwai na ƙasa kaza, akwai na ƙasa kaza, akwai na ƙasa kaza. Ka zo wajen ma'aikatan ka suka ce alhamdulillah, ai duk suna ƙoƙari. A sun haɗa kai akan dukiyarka, ba za ta daɗe ba. Za ka ga abin da zai faru. Komai lafiya lafiya ana samu. A binciko nawa aka zuba, sannan nawa aka samu. Daga nan ido zai raina fata. Balillahu yuzakki man yasha. Allah ke tsarkake wanda ya ga dama. Ma'ana wanda ya cancanta ya ga dama tsarki, ya cancanta yayi aiki, yayi aiki har Allah da kansa ya ga ga kaza, sai ka ga ya yabe shi. Ya nuna alama. Idan Allah ya so bawa ya sa shi cikin wanda ke so, yakan kira Jibrilu. Ya ce Jibrilu, ina son wani ko ina son wanci. Sau daga nan ka bi ka gaya wa halittar da ke sama. Hije ya bi ko ina, to gashi nan fa Allah na son wani kuma ku so shi. Daga nan sai kaga Allah ya sa masa karɓuwa a duniya wurin bayin Allah. Bayan iskan gari ba.
Wurin bayin Allah za ka ga yana karɓuwa, yana karɓuwa, yana karɓuwa. Wurin yan iskan gari kan ba har annabi sun doka ba, har annabi sun yanka. Ai kaga Allah na son shi. Tama a wurin bayin Allah na zamanin da wanda za su taso da wanda za su taso, za ka ga shi ake magana, alheransa ake gani, alheransa ake dubawa. Amma ba kai za ka ce ni mutumin kirki ne, ku duba ƙoƙarin da na yi. Kai a so a hira da ni in gaya mutanen duniya halin da mutane ba su sani ba. Ya za a yi hira da kai ce ai saboda duniya su san ni, ai koyi da ni. Mayaudari. Allah ke tsarkake wanda ya ga dama. Aikinka in ya kai aiki, Allah ba abun da ifi so a wurinka irin farilla. Har ka cika farilla lokaci da lokatai, ba za ka gushe ba, kana daɗa ɗan matsowa kusa da Allah. Allah na daɗa matso da kai, yana matso da kai kaɗan kaɗan, kana nan kana yi, ba ka kallon ko ina, Allah kawai kake kallo. Kwatsam sai Allah ya saka a layi. Kana hawa layi shi kenan Allah ya soka. To daga nan fa duk abin da ka tusa gaba sai ya yi. In kai du'a'i Allah zai karɓa. Mu'amalolinka duka na Allah ne. Tunaninka ba ka tunanin komai, kana kallon mutane ne haka, za ku gaisa, za ku yi menene, amma har kanka na ga Allah. Yuzakki man yasha wala yuzlamuna fatila. Allah bai naƙasa su daidai da yanan dibino. Fatil, ina ɗan zaren nan da ke cikin ramin dibino. Ba kwa zare ne ba, wata ‘yar jijiya jijiya haka. In ka ɓare dibino, in ƙato ne, to akwai ɗan jijiya tana rufe da wani marfin, tana da ɗan tsoka tsoka, sai dai in ka ƙoshi ba ta da daɗi. In kana jin yunwa kan duka abinci ne. Unzur, ka duba, kaifa yaftaruna ala Allahi al-kadhiba, yadda suke yanka ƙarya wa Allah, babu kunya, babu tsoro. Mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. In aka tattaro mutum aka tabbatar masa da ƙarya, sai ce ku yi haƙuri, na yi kuskure, gaskiya ana na yi rashin gaskiya, ko to ku yi haƙuri, ta wuce kenan. Dama an kama mutum ce je ka faɗi a gidan rediyo ka ce ka yi kuskure. In ka je ka ce ka yi kuskure, shi kenan ta wuce, ka zama mutumin kirki. Amma a wurin ba wurin Allah ba. Wa kafa bihi ithman wa kafa ithman mubinan bihi. Ainihin zunubi bayyananne ya kai zunubi da wannan ƙarya da mutum yi wa Allah. Yaftaruna ala Allahi al-kadhiba. Wannan yin ƙarya nan kafa ithman mubinan bil kadhibi ala Allah. To wannan su ne ayoyi ga su guda biyu. Ana maganan Yahudu, to kuma sai kawai abu ɗaya za ka yi, ka tambayi kanka don me Allah ya ba da labarin Yahudu a cikin Alƙur'ani da yawa. Labarin Annabi Musa ya bayyana da yawa saboda za mu yi aiki irin nashi. Kuma annabi ya tabbatar da latattabi'unna sunana man kana qablakum hadwal qudzati bil qudzati. Me Yahudu suke yanzu ba mai ko da ba gaba ɗayan mu ba, mu uzami in ka duba ƙarya ce, ita ce abinci, muguntan ne shine sana'a, cin amanan ita ce, neman mulki shi, hassadan neman shugabanci. Haka duk babu sharrin da ba mu gado ba. La tattabi'unna sanana man kana qablakum. Har wajen ibada sun kirkiri mauludi, mun kirkira mauludi. Ba su da shi a littafi Kirsimeti, mu ma mauludi ba mu da shi a littafi, illa kwaikwayo, taqalidul a'ama. Shikenan tun da wa'ancan sun samu annabin su suna menene a rana kaza ne, sai su ma sun san da ko cikin su akwai masu cewa ba wannan ranar ba addini ne ba ne ba lokacin sa. Mu ma aka zo aka kirkira. Kuma ka duba ka gani da yake gwamnati ƙarya ce, har hutu aka ba kowa, amma ba ba da hutun juma'a ba.
Wanda a cikin Ƙur'ani ko ba kai karatu ba, ka biyo surori kana suratu kaza, suratu kaza, suratu kaza, sai ka je kan kamar yadda aka ce suratul nisa, idan sai ka ga suratul jumu'ati. Hai, jumu'ati ba wannan juma'an da muke yi ne ba? Ko baka iya fassaran ba. Suratul juma'a to ya ba ɗauke ta bakin komai ba. Ta fi idi fa. Ta fi idi, wa ke maganan idi? Idi ai kaga sunna ce mai ƙarfi, amma juma'a fa farilla. Amma yanzu mahimmancin idi wa yake magana ya fi juma'a, za a yi kwalliya, za a yi abinci, za a yi wane ne, ka bar ji a ɗauke ta da mahimmanci. Juma'a, ranar juma'a ka bar komai ka taho masallaci da wuri. Ka gaya wa Allah matsaloli, ba ma ka gaya wa Allah matsaloli, ai ba matsaloli ne kai ba, matsala na lahira. Ka bautata wa Allah umarnin da ya umarce ka, ka bi shi, ka yi nafila, ka yi nafila, ka yi nafila, ka roƙi Allah, ka roƙi Allah. Malam, da mamaki mutum ya bacci ran juma'a a masallaci, da mamaki. Me ke damun ka idan baka da lafiya? Je ne haɗa sayoyi. Je wajen dangi musu haɗu maka sayoyi. Ban sani ba ko su malam Adam suna ba da magani. Bai wuce su su ce malaria ce ko? Malaria ta waye mai sa bacci a cikin typhoid ko malaria? To ya kamata sai dai a mafa akwai kuɗi ko. In suka ciko maka jakan nan, ba ina kushe ku ne ba. Ya ce to ai mu ma da tsada muka sayo ba. To amma juma'a ka ga malam mutane sun shigo cikin juma'a, yuqaddimu rijlan wa yu'akhiruna ukhra. Mutum ya haɗa kai da gwiwa wanda irinsa ya kamata ya auren janaza. Ya ma ya zauna lakwato ya kuma ce ka izo dauri ya bari sai ana a daidaita sahu a cika sahun gaba, ku shigo cikin masallaci akwai fili, ku shigo ciki akwai fili. To nan ike so nan ma ya yi tunda me yanzu za a sallame mu tafi. In mun shiga can ciki fitowa fa na za mu ɓata lokaci da yawa, kwanda mu yi sallah nan nan nan. Sai ka ga daga nan har kan titi ya cika masallaci ba kuwa, ko da yake da kowa, amma dai bai cika ba, saboda ba a faɗakar da su ba ne ba. A'a, kai gafala su kai. To dai ga sharhul kalimati, taskiyatun nafsi, wasa kai. In kalma da kalma ne ta haɓaka rai, mutum ya tsarkake ransa, ya nuna bijintarsa da gwanintarsa, ya yabi kansa dai. To Bahaushe ce yabon kai jahilci. Bi tabbari atiha min adh-dhunubi, kuɓutar da ita daga laifi wal asabi. Ko mutum makara ce, ya aka yi baka zo masallaci da ce ai makara ne saboda kaza kaza, jiya ban kwanta da wuri ba, ban yi ban yi ban yi ban yi ban yi. Ai ba hujja ba ne ba wannan. Ka makara na makara, ko me dalili shedan dare al'ammaratu bisu'i. Amma Allah ya kai mu gobe zan yi maganin ta. Amma wanda yi abu ba ma laifi ba, ya ma kare kansa, bacci ne ya kwashe shi, jiya ne bai kwanta da wuri ba, kuma ma dai gashi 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 gashi, oh, ba ma yaudara ka kai ba. In mutum makara bai ɗauka ba ya yi laifi ba. Hatta annabi ya ba da sirri makara. Yace idan ɗayan ku ya kwanta bai ambaci Allah ba, to shaiɗan sai ya ɗaure shi gida uku. Ya ɗaura nan ya sa ƙafa ya ja ya daki wurin, je bacci dare da saura. Ya ɗaure nan ya sa ƙafa sa ya ja, ya ɗaure nan ya ja, ya ce dare da saura. To shi ne da zai tashi, inda zai ambaci Allah to ɗaya zai kwance. To amma guda biyu ba zai iya zuwa wurin alwala ba. Sai ya zauna ya haka. To tashi mana ustazu, ce ɗan huta zan yi kaɗan. Ka je wanda ya tashi daga bacci ba zai huta. Ranka ta gaya ma ƙarya.
Yau dama dama kana daga cikin mutanen da sun kai shekarun da ba za su iya miƙewa ba, ko shi dole kawai ba za ka saka wa abun sosai ba. Don haka wanda ya tashi bacci, in ya tashi take miƙe kifewa zai. To dole sai ya tsaya yana jin wani abu na yawo a cikin jikinsa sannan iya tashi. In ya je ya yi alwala sai ka ga eh ka amma da zai dan huta kaɗan sai je yi nafila. Da zai cije izo yi nafilan shi kenan ya kwance. Sai gani sai ya ƙara sai sallar asubahi da safe za ka gan shi ina annashuwa, ina annuri. Saboda kana min me tabri'ataha, kuɓutar da ita min adh-dhunubi wal athami, duk abun da kai baka yi laifi ba. Don in kana faɗin laifukan mutane, ai hisa ko yau huɗu ba da aka fara huɗuwa mutane suka fuskanci duk za a shiga ciki. Dole jiki ya mutu da gangan. To yanzu ma dai wanda ma ɗan uwan ɗayan ne. Wasa kai fariya, girman kai. Yuzakki man yasha, yutahhiru min adh-dhunubi man yasha'u min ibadihi. Qad aflaha man zakkaha. Bi tawfiqihi lil amali, inda ake samun adatar da shi ga aiki. Har baka samu daman Allah yadda da kai ka shiga kai aiki na taimakon addinin musulunci, Allah bai yadda da kai ba. Alamomin Allah ya yadda da kai za ka samu annashuwa a aikin Allah. Alamomin munafuki ne kai za ka samu nauyin shiga ka taimaki addinin Allah. Za ka samu nauyin jiki, za ka na baya baya ainihin kamar yadda ka san ana don kofe ka. Amma alamomin Allah za ka samu annashuwa, za ka samu annuri in ka doso masallaci. Baga annabi yana cewa ita sallah hutu ce, kamar hutu aka tafi. Arihna biha ya Bilal. A wasa mana himman mu Bilal. Eh, a annashar da mu. A bayan ce Allahu akbar, Allahu akbar. Haba bayan Allah sai tsiba. Allahu akbar, Allahu akbar. Aje ashhadu guda biyu. A ce hayya ala salah. Haba ya komai yayar. In baya cikin masallaci. Yana yau na makara. Yau na makara. An kira sallah. Na shago. Ya ga 'yan shago yanzu suna jiran a kira sallah ne sannan su taho. Da illa da dan ya makara to kuwa ma ya makara. Da wuya ladan ya zo tadda masallaci yayin nan. Ya nemi wuri ina fila yana jira shi ma lokaci yayi. Sannan a yi nafi, sannan ya kira sallah a jira a ƙara nafila. Komai lalace ko da kwata a samu minti 15. Masallaci na cika, masu uzuri na daɗa dannowa, masu uzuri na daɗa barkowa, masu uzuri na daɗa barkowa. Sama sai a kira sallah lokaci ba mutum ɗaya a ciki. Man yasha'u bi tawfiqihi lil amali bima yuzakki nafsa wa i'anatihi alaihi. Kalman alfatilu ina take? Wala yuzlamuna fatila. Alfatilu alkhay. Wani abu ne kaman zare-zare ko yawa-yawa, irin yawon kargo. Al'abayadu fari-fari haka, ya kono fi wasɗin nawati, yana kasance a tsakiyar ƙwallon dibino. Aw ma yaftiluhu almar'u bi asbu'ihi, ko abunda mutum ke rufe shi a yatsansa min alwaskhi. In kai haka, musamman ka je gona ko kai menene, kana buɗe zaga ɗan dotti a tsakiya. Ni wannan zare za ka gani da za ka je ka wuni ko yaro in ya wuni, in ka abin nan ka buɗe hannunsa irin wanda ke riƙe da za ga akwai ɗan dotti a ciki. Musamman a ce Wanda ba a masa wanka abu na kana buɗe za ga dotti a ciki. In ka je gona ma ka gama hayanin ka da ke ta, to sai ka ga wani ɗan dotti ya shiga nan. Ya ko sai ka tsaya ka wanke shi da kyau. To shi wannan ana ce masa fatilu. Mubalaga ne dai, ɗan ƙanƙanin abu. Ka san ƙore-ƙore ce za ta haɗu, za ta haɗu, za ta hatta daskare a wurin. Wasu ɗannawati aw ma yaftiluhu almar'u bi asbu'ihi min alwasakhi fi kaffihi aw jismihi, ko a jikinsa. Kwanonin jiki ma za ga ko wani wuri za ga ya dauɗa ta taru, musamman mahaɗan gaɓaɓuwa ko haka abun nan hannunka inda ake haka za ga in ka dirza ma an samu dotti. Aw jismihi wa huwa aqallul ashiya'i, shine mafi ƙarancin abubuwa, mubalaga ne. Wa atfahiha.
Na ce wannan kalmar da takmir,
Hmm?
takmir.
Eh, to ga fatilu, ina ruwanka da kitimeru?
Ma'anarsu
Eh?
ma'anarsu ɗaya ne.
Na ɗansu ɗaya ne. Kitimeru, fatilu. Kaga amma wannan ai kila shi kuma kitimeru ya ɗauki dotti ko bai ɗauki dotti ba. To shine dai yanzu da zaka tambaya dai haka kada ai maka abun na ce ma ma'ana al-fatilu, ya ce al ma'ana al-fatilu al-kitmiru al-kadhibu ko al-kadhiba adamu me shine mafi kankancin abu, shay'un tafihu. Al-kadhiba adamu mutabaqatil khabari lil waqi'i, rashin daidai ɗin magana da abin da ke akwai. Magana ta zama daban, a aikace kuma ya zama wani abu daban. Kaga shine ƙarya. Ma'anar ayataini ada siyaku, labari ya koma ilal hadithi min ahlil kitabi. فقال تعالى لرسوله صلى الله عليه وسلم والمؤمنين. Allah ya faɗe musu, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum wa huwa amrun yahmilu ala al'ajabi. Abu ne kan sa mutum mamaki. Da za ka nutsu kai cikakken nutsuwa sai ka ji haushin kanka. Ta inda ka yakice kanka daga neman yabo malam, sai ka fara ta wata kwanan. Ka yakice, ka yakice, ka yakice, sai ka tsinci kanka nan ka zame. Har in ka ga ba ka zamewa, to ka shiga iya wuya ne. Ka riga ka daskare, ka mutu ne gaba ɗaya yanzu jikinka ko an soke ka, wai za shi ka lanta kasha. Ko saka masa abu jikin ya mutu, ba zai ji zafi ba. Sai ce baya ganin shi ina yaban kansa. Wal istigrabi, da mamaki, idil mafarudu, abunda ikamata yi, annal mar'a la yuzakki nafsahu. Mutum baya abin nan. Wannan shine mai yake al mafarudu kenan. Ba mu kaɗai ba ne ba Hausa, mu dama Hausa mutum bai yaban kansa. Ha ana zargin masu magani, masu magani tushen ƙarya. Ana ce magori, wasa kanka da kanka. Ka taɓa ganin wanda ce magani na baya yi sosai? Ko likita ne zai ce maka ka yi sa'a da ni da duba ka. Ko magani in na taɓa shi haka na haka, to ko fanadol in na kalle shi haka sai ka biya ni kaza. Saboda ni na san mai kyau, ni na san mara kyau. Subhanallah. Magori kenan, wasa kanka da kanka. Har da zamani akwai su da ƙarya, akwai su da wasa kai.
Akwai wani wanda wasu kayayyaki dole su sai ka wasa su, ya wannan abun
Ka wasa shi?
amma za su samu karɓuwa a wajen.
Oh, ka faɗi gaskiya kawai. Bai ka bari mai ce mai maɗi ke talla. Da Hausa zan baka amsa baya. Mai maɗi ke talla. Daga yan baka mai maɗi ke talla. Ba su da kyau ne.
Amma har masu kyau ne aka je aka zuba suka bas su kawai. Za ka ga yadda mutane za su gogoriwa kansa. Za su tallata kansu da kansu. Wani zai sha in yi amfani da shi, to za ka ga ya ga, amma babu wani abu da za ce masa sai an wasa shi sannan zai karɓu. Bai da kyau ne.
Wai nufi na yanzu idan aka ma'aikata aka ɗauke ka aiki a wannan.
Yawwa, yawwa, cewar kai a sana'a aka zo aka ce maka dole aikin ka wasa abun. Eh, wannan sai dai kai ƙoƙari ka sutale tunda ka san ƙarya ce.
Ai duk ma'aikata ma suna ɗaukan masu wasa su.
Eh, kaga wannan ƙarya ce aka shirya. Yanzu mu kawo daga ɓangaren mu, mutane yanzu sai ka iske an yi bana ɓangaren islamiyya. Nan makaranta akwai hadda, akwai turanci, akwai larabci, akwai lugatul arabiyya, lugatul ingiliziyya. Har akwai makaranta Makka Ingila ko Makka Turai. Kai da ganin Makka kasan akwai larabci. Turai ko gaba ɗaya akwai turanci. To ba dai kun jarabtu ba turanci, larabci, to ga makarantar gaba ɗaya Makka Ingila, Makka Turai. Kada ganin ba kai da ganin larabcin ma ba da ya za a ce Makka, ai sai a ce Arab, Arab English, abin nan. Amma kawai saboda kawai tsabar damfara. Lokaci ana cewa menene taura biyu ba ta taunuwa. Wani mawaƙi ce ko bakin kura bai sai tauna ta ba. Ka sa su guda biyu guda biyu nan ka tauna su ba su taunuwa. To haka ƙarya ne ka zaɓi da in larabci larabci, in turanci turanci. Kana iya samun na magana tsakaninka da jama'a na inda za ka gane wannan wane ne, wannan kaza ne, wannan menene, wannan kaza ne, wannan kaza. In aka taho aka yi da yawa ka ce kai iyakaci na kenan. A nemi wanda ya iya sosai. Amma ka goge guda biyu dama an gama ƙaryaci. Kuma galiba ne wanda ake burgewa jahilai. Malamin da zaka ji ana cewa ai turanci a wajen wani kaman kaza, da zaka tambayi turawa na sosai gogaggun za su ce Allah bai iya komai ba. Kaga kaza da ya faɗi ba haka yake ba, kaga kaza da ya faɗi ba haka yake ba, kaga kaza da yake magana ba haka da ba. Hatta tarihin wannan da yake magana yanzu ɗin nan maganar da ake anne ne bai musulunta ba. To ana son a burge mutum ba zai tsarkake kansa ba. Haka za ka ga islamiyya a yi bana, a yi menene, a yi hadda, an tashi tallatawa ce kai kaga wancan ɗin mai faru ya haddace ƙur'ani, kai alif lam mim e kama zalikal kitabu la raiba fihi, ce kai zaka bata mana lokaci, wannan yaro ya fara tilawa ba ƙarshe. Shikenan kuma Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ya kama dama sun shirya. Da za ka bi su a hankali za ka je, da za ka tsallake sai ce a'a ta wuri kaza ai guda biyu dai aka ce in karanta. Maƙaryata. Amma yaronka in aka ce maka ya zo gida yana karatu rau rau rau, za ka ga bi'arsa ma ta canza. To wannan shine gaskiya. Bai da baka da bukatan bana, baka da bukatan talla, baka da bukatan wasawa. Shi bahaushen kansa wanda ce mai madi baya talla. Na mai madi ke talla. Mai zuma ko sai da kwankwasa gida ce lokaci bai yi ba da zan tashi, shi lokaci yayi. Ga maɗi cansa ya ka tafi. Har gaskiya kake malam, ina tabbata har gobe gaskiya tana aikinta. Amma ƙarya kuma har gobe tana nan, wallahi ƙarya ce. Ƙarya ƙarya ce. Don haka nan mutane ko ɗakai an samo ko ɗakai daga Bayahudi. Bayahudi yana so ya mayar da kansa shine kaza, shine kaza. Sai ga mutane sun ma sun ɗauka. Amrun yahmilu alal ajab wal istigrab. Idh al mafruḍ anna al mar'a la yuzakki nafsahu. Ba za ka dinga wasa ɗanka ba, wallahi an wani na da ƙoƙari, ai yaron nan da aka kai shi ma kai karatu ma duk gaba ɗaya ya gama ya iya shi ce eh ka kai shi makarantar yan uwanka ne. Tunda yaya za a yi ka ba wannan dubu kaza, ka ba wannan dubu kaza, ba ya iya ba. A sa shi cikin masu sauka ce an gama an sa shi.
In ba ya gida za ka maka rubuta. Makarantun muna son makarantar mu ta dinga ci da yawa. To ganin sai ka same su ku shirya. Ana shirya ce to yaya yaran ku za su iya amsa da kansu ko a shiga a taimaka masu. Shi ma karan kansa za ka ga ja in ja suke da abu nan, sai dai yana da amsan a rubuce. Sai za ki ce ku tsaya ku yi karatu, takarda ku samu takarda ma ku yi karatu ya zama takarda ku ta yi daidai da abin da ku karanta. Za ga mutum ya gama samar dani, ya gama hashiyatul Adawi, ba zai iya karanta risala ba. To me ya karanta a ciki? La yuzakki nafsahu hatta yuzakkiyahu ghayruhu. Sai dai wani sai wasa shi. Sai dai wani sai ce kaza, kuma an same shi an ce kaza, ce ba haka yake ba. Shi bai kai ba, an masa zure. Wanda za ga har ina kuka. Fal yahudu wan nasara qalu nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Mu ne ‘ya'yayen Allah, mu ne muka fi kowa soyuwa. Sai ka ce to don me yake muku azaba? Wanda yake so ba dama in ka ko ‘ya'yan Allah ne, me yasa ke ɗoro muku azaba? Wasu ku suka zama birai, wasu suka zama aladu. Allah ba zai mai da ‘ya'yansa birai mai da su aladu ba. To wannan kun ga asalin yaban kai. Kuma suka tsaya in ka bi maganan da faɗi kawai kamar nan in shiga cikin ɗauko wancan wurin in karanta muku, amma ba zan karanta ba. Kuma ku samu littafin ku karanta. Wa qalu lan yadkhul aljannata, lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Lokacin kansu na haɗe kenan. Ba mai shiga lokacin da musulunci ya bayyana. Lokacin da ainihin suka zo, wannan ya zo ce qalatil yahudu laysatil nasara ala shay. Nasara ma suka zo wa qalatil nasara laysatil yahudu ala shay. Aka ce to duk gaba ɗaya makaryata ne ku. Ga gaskiyar magana, la ilaha illallah. Ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Ah, shugabannin mu fa. Ah, ya mukamin mu nan mun kai martaba kaza, wannan ya kai martaban hidiman addini kaza, wannan ya kai martaban kaza, su kuma ya za mu yi da su? Aka koma aka yi kwaskwas sai suka haɗe. Lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Kaga da su waye suke? Da musulmai. Da ta kwaɓe musu ne. Wa qalatil yahudu, yahudu suka ce lan tabassana an-naru illa ayyaman ma'dudat. Ko da za mu shiga sai yan kwanuka. Akwai na haru. Na biyu, wa min jumlati aqwalihim, daga cikin rinkin maganganunsu fi taskiyati nufusihim bi afwahihim qauluhum la dhanba lana. Yanzu mu ma mutane ba haka sai ganin la dhanba lana. Yanzu akwai wanda ke cewa ya daina ibada. Akwai martabar da zaka kai ka daina sallah, ka daina azumi, ka daina, kai yanzu jiran aljanna, kai Allah ma ba shi kake ban sa. Allah ma kuma har goben nan mutanen nan ba su daina wannan abu ba. In kana faɗin abun sai a dinga shakka, amma da zaka shiga cikin su zaka gani. La zamba lana. Wa ma fa'alnahu naharan yughfaru lana laylan. Abinda muka yi da rana an ya fa mana da daddare. Wa ma fa'alnahu laylan yughfaru lana naharan. Wannan magana ce a wurin sa fitatta. Wa qawluhum nahnu kal atfal. Hay mu kaman yara ne fi adami dhunubi. Wanke muke suwal. Kawai muna jira ne mu je lahira. Wa sana'u ba'dihim ala ba'd. To haka sashe ya dinga an yabo akan sashe. Kuma ya san ƙarya ne maganan da yake, wanda ake faɗa wa maganan shi ma an san ƙarya ne. A rufe ido. Ku dinga jera abin da ba ku aikata ba, kana ji ana faɗin ƙarere a kanka, ba za ka shi ba za ka iya buɗe wa ka ce kai ba haka yake ba. Ila gairi zalika min ad-da'awi, na daga fankama al-batila, na kuri wanda ke na ƙarya kurin.
Walamma ankara ta'ala alaihim, lokacin da Allah ya nuna kiyayyansa gare su abinda suka aika, hadal batil alladhi ya'ishuna alaihi, wanda suke rayuwa a kansa. Fa'aqahum, abun ya dame su, ya hana musu anil imani. Lokacin wannan na so a karɓe shi, wannan na zuwa ya sari wancan, shi kenan gaba ɗaya sai aka nuna kan ɓata suke. Haba, wannan da aka ce musu haka yanzu bata suke, to wannan yasa ba suka yi karɓan imani ba gaba ɗaya, illa masu imani wadkhula fil islam. Wa akhbara ta'ala annahu azza wa jalla huwa alladhi yuzakki man yasha, shi ke tsarkake wanda ya ga dama min ibadihi, wa dhalika bi tawfiqihi, sai Allah ya datar da shi ilal imani wa salihil a'mal. Ba za ka gyaru ba haka da baki, labudda in kai mutumin kirki ne a ga alama. Asar zai nuna in ma karɓaɓɓe ne ko ba haka ba, baka da dai tabbas, amma alama za ta nuna in za a samu mutumin kirki to daga cikin ma'aikata ake samunsa, amma cikin malalata ba mutumin kirki. A cikin malalata in Allah na son ka zai datar da kai aiki, in ku Allah ya ƙyale ka to za ka ji ba ka son duk wani aikin da zai takura ma ba ka san shi. Da kai kana son ka zama mai yanci, ka yi in ibada ce ka yi daidai irin yadda kake so, to ta isa ka. Bi tawfiqi Allah zai tadar da shi ilal iman, imani kadai, wa salihil a'mal, da kyawawan ayyuka, alati tuzakku alaiha, tazku alaiha nafsa, wanda rai take nafsu, rai take gyaruwa akan ire-iren wayannan ayyukan. Ayyuka masu kyau shaka suna wanke rai daga dottinta, suna wanke rai, amma ba aikin komai rai ba za ta wanku ba. Albashariyata faqala ta'ala balillahu yuzakki man yasha wala yuzlamuna fatila. Ai aqallu qalilin kenan. In an ce fatilu, mafi ƙarancin karanci, mafi kankancin kankanta, shine fatilu. Fala yuzadu fi dhunubil ibadi, ba a ƙara zunuban bayi, wala yunqasu min hasanati, abinda kai shi za a baka. Subhanallahi, inda zaka gane wannan, a ce maka an zo ƙaran masara, kaga wannan ya cika buhu, kaga wannan yana da rabin buhu, kaga wancan na da kaza. Sai ko bawan Allah sai dai samu buhun yara ya dinga marmasawa a ciki, in tashi ya zo ya tashi tafi abin shi. Shi mai ja wannan ba sai an yi abin nan, wannan irin wannan ai ba sai an yi abin nan ba, shi babba ne, sai dai samu buhun yara dinga marmasawa. To ai kuma daɗin ta Allah na gani. Wancan ya ɓare ƙodago 500, kai kuma ka ɓare guda 10, ku taso gaba ɗaya kun yi aikin masara. A za a gane a gidan sakayya. 10 nan naka za a baka. Shi kuma mai 500 ɗin nan za a bashi, ba za a rage masa ba, sai dai in shaiɗan ya ja shi ya ɓata. To ɗan kaɗan ɗin ma yana iya ɓaci. Yi sa kayan aiki ka dinga kaffa kaffa da aikin ka kai ɓaci. Amma wannan fili ke wannan ya yi kunya uku, kai ka kai ɗaya da ƙyar, kai guda ɗayan ma ka kama ka tsallake. In ka kama ka tsallake ko ka ci gaba da yin mara kyau. So dai da nan aje ma kayanka, haka za ka gan shi gobe kiyama. Wala yuzlamuna fatila, ba a naƙasa mutum daidai da fatil. An fassara shi ɗazu. In kana da shi mai alheri ne ko kaka za ka ma kayanka, in wancan ne za ka ma zunubanka. Allah wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa sharran yarahu wala yuzlamuna fatila. Saboda haka nan a wannan ma babu ya za ka yadda aikin ga yadda ka ƙyale mutane, sai dai in suka yawa za su kashe maka aiki. Dole ka tantance wanda zai yi a tafi tare da shi, wanda ba zai iya bai fita. Kana na musulminka, amma mu ka bar mu imu imu. Ai aqallu qalilin fala yuzadu fi dhunubil abdi wala yanqasu min hasanatihi. Thumma amara Allah ta'ala rasulahu, sannan Allah ya umurci manzonsa sallallahu alaihi wasallam an ya ta'ajjaba, yayi mamaki, ya ji haushi, ya kalli abun bakin ciki.
Kaga Allah fa yake cewa bayan ya hasarata alal ibadi. Allah ke ce ya hasarata alal ibadi. Ba yau muka karanta ayan ba. Allah ya halicci mutane, ya yi musu miliyan na arziki, amma yana kokan bayinsa. Kai, ya bakin ciki akan bayi, ya abun ban haushi akan bayi. An masu, an masu, an masu, amma matsiyata malam. Ba sa ji, ba sa gani, ba sa godiya, kawai a ba mu. Yana jin wahala ya roƙi Allah, yana samu yayi banza da komai. To haka ina jin yunwa ya nitsu, in ya ƙoshi to kuwa ma neman shi yake da rikici. Allah na mamaki na abin na ba ya hasarata alal ibadi. Ban tsaya na duba ana irin yadda na kalle ta yau. Da aka ɗauko tarihin halittar ɗan adam ga yadda aka yi shi da kaza, ga yadda aka yi shi da kaza, ga yadda aka yi shi. Ga girma ka in ya samu an ra'a hustagana. Ga wane ne in gani duka, amma lalle mutum almuttahamu. Almuttahamu. An ya ta'ajjaba, yayi mamaki ane min hali haula il yahud, halayen waɗannan Yahudawa wan nasara da masu aiki ire-iren aikin su. Tun da kaga shi can lokacin farko ne sahabban nan da suka daduma malam, ba za ka yi zaton wani abu zai auku a cikin su ba. Amma kaga daga baya abun na dushashewa, abun na dushashewa, abun na dushashewa, yau zanen ma ya kusa bajewa, ya kusa bajewa. Yau ko sallah ga irin sallar da muke so a dinga yi. Ya sallah tana neman mutum ya kasa yin abin da ke ce kaga ka dinga tafiya da ruku'u da kabbara. In kana daga zaune ka tafi da kabbara, a'a sai ya yi sujjadan sannan zai kabbara cikin sujjadan. Na yi da ku, na yi da ku, na yi da ku. In aka samu raka'a biyu lafiya to a na uku. In ma asuba to a na biyu a nawa ne dai dole sai kaga an surka. To wannan tunda har kuna ana bari sai dai in kai shiru sai ga ina yawa. In kana magana sai ga ina raguwa. To wannan ya nuna maka za a bari. Wai bayan annabi ya mutu suka dawo, wani dawo ina kuka yana ce babu wani abu sai dai burkuce. Shi dai sallan da muke ce ya zo ya kalla sallan da muke mata burkuce mu. Har sallan da ake. Wahum yukadzibuna ala Allah, suna yanka ƙarya wa Allah. Duk abin da mutum ya ce Allah ne ya ce, Allahu amarana. Wa yaktaliquna al-kadhiba, su kirkira ƙarya bitilka da'awi allati taqaddamat na anifan. Wa kafa bil kadhibi ithman mubinan. Ya isa ma'ana ainihin bil kadhibi ithman wa kafa ithman mubinan bil kadhibi ala Allah kenan. Ya gabi su sahibuhu fin nari, wanda zai tsulluma mai yinsa cikin wuta. Don duk mai yin ƙarya a irin wannan ga Allah, ai dama man yaqul alayya man lam yaqul lam man lam aqul falyatabawwa maqadahu minan nar. Kuma ƙaryar da tafi girma babu irin mutum ya kirkira ƙarya wa Allah. Allah bai ce bai ce. Wai an tambaye ka kada ka ji kunya, shi ke ka ce ya na jin kaza kaza ne, kaza kaza ne. Mai ɗan tsoro ya dogo da gudu ce malam na amsa fatawa amma ina shakka. To me ya kai ka amsa fatawa kana shakka? Da za ka ba shi akasin fatawan da ya yi ba da amsan sai ita nema a'a kaza ne fa, a'a kaza ne fa, a'a kaza ne fa, kawai za ka gano abin da yake so, oh to kaza ne, to yayi daidai, to yayi daidai. To tunda kai ma baka da tabbas abin da kake faɗa masa, amma banda ba na ka ce kaga ka je ka yi abin da kake so. Ni dai in ni kake tambaya game da addinin musulunci to kaza kaza ne. Amma kada ka zauna kana mai wani dogon tambaya da dogon menene kaza kaza, na gaya maka kaza kaza ne, me kake so in halatta abin da Allah ya haramta? Ba zan iya ba. To an yanzu rayuwa ta zama kaza ce, ai ba a canza, Allah bai canza ba. In rayuwar ku ta canza to Allah bai canza ba. Yana nan Allah ne. Duniya ma bata canza ba, har yanzu da ruwan sama muke rayuwa. Har gobe ƙwayoyin nan muke ci.
Har gobe naman nan muke ci, nono nan muke sha, wannan ruwa shi muke sha, babu bambanci, yana nan haka yake. Don haka ma addini ma bai canza ba. In kana maganan wai yanzu an yi ilimi, an yi menene ilimin da aka yi, ba falsafa ce ba? To tun kafin annabi ya zo dama akwai falsafa. Aristo ya girmi annabi fintin kau. Tunda mutumin da bayan kafin aihuwa annabi Isa ma yana da wajen 300 kafin aihuwa annabi Isa. Can suka yi zamanin su aka ɗauko, to me ya sabo a ciki? Wanda ci gaba aka yi duk ɗaya ne. Sana'o'i ne, wannan sana'o'i ko da hannu ake haƙa rami ko ƙera ƙarfen ko menene, me ya sabo a ciki? Saboda haka nan wannan kenan hidayatul ayataini. Wa'annan su ne ma'anan ayoyin nan guda biyu, abin da ke ciki, abin da Allah yake nufi. To daga cikin shiriyoyin abubuwan da muke shirya da su, abin da suke shiryatar da mu, abu na farko dai hurmatu taskiyatin mar'i. A maimaita a sake haramcin mutum ya tsarkake ransa. Bilisanihi, sai shi kaza ne, ya tsarkake kabilarsa, ya tsarkake ransa, ya tsarkake aikinsa, ya tsarkake ‘ya'yansa, ya akwai mai tsarkake matarsa. Wata fakhuri bidhalika, da yin fariya da wannan. Imma talaban lirri'asati, kiri-kiri, kalma da kalma, neman shugabanci. Abinda mutum yana neman shugabanci har waƙa za a yi masa. Ce kai ba a neman shugabanci ba waƙa, ka je a yi ma waƙa a dinga sawa, ko ba kana dinga sa maka. Ce ikon Allah. Wa imma takhalliyan anil ibadati, ko barin ibada. Akwai wanda yake tsarkake kansa har idan na ibada. Yau ma ba maka gafara yake wa mutane. Yana mutane gafara. Sai kai ka gale wannan sallah na gafarta maka, aljanna ke nema na baka. Ka bari kawai Shehu zai baka. Ni ma na yi ma alkawari tun da Shehu za a ba raba aljanna, shi kuma Shehu yaushe zai wannan aiki, mu za a ba. To wallahi wanda muka ga dama za mu ba. Mahalabin addini. Ka tuna kasa ɗin da ka kamo? Abu sai ba. Sai da ka ce amma aka can goge. Inda na ji kasa ɗin na ce goge a wurin, ba za ka tafi daga nan ba. Malami ne ke ce shi wallahi duk wanda baya son malam wane to wannan ba zai shiga aljanna ba, ya rantse da Allah ba zai shiga aljanna ba. Duk wanda baya son shi. To ko me dalili? Ice aljannan da aka yi kabbara fa ga jama'a da yawa. Aljannan da za a raba, annabi ne zai raba aljanna, annabi yaushe zai wannan aiki? Sai ya ɗauka ya ba wa Shehu. Shehu kuma an bashi mu za a ba. To wallahi duk wanda baya son wane ko ya tubo ba za mu kai shi aljanna ba. Aka yi kabbara. In ba ka manta wanda ce maka dama an za ku ga magana ku dinga sani, wani lokaci Allah kan ajiye min ita. Shekara kaza kana ganin kamar nan mata tana nan kwa tare da ni. Sai dai nan mun yi biyu da na sa ka goge. Kawai ne na rasa mai zan ce goge shi a gabana. Dole ya goge. In ma ya nema sai dai ya sake nemowa. Amma wannan da na ji a wurinsa na sa shi ya goge. Aljanna ta zama kaman ya ne, kuma wannan mutum kira yake zuwa ga musulunci. Ko da ba mu da iko da shi, amma ai ba za mu saurara ba. Ba shi kenan ba. Takalliyan anil ibadati, a bar ibada gaba ɗaya, wa ta'ati da da'a, bi hujjati annahu fi ghairi hajatin ila dhalika, shi bai da bukatan wani ibada, bai da bukatan wani lada, li taharatihi wa radiyallahu ta'ala anhu. Kaka tambayan ka ce to a ina ya samu wannan labari? Ya to ƙaryar ƙarya tana da tushe. Akwai naharu can ku na sun ba za ku manta shi ba. Yace rawa Muslim an Umar bin Ata qala sammaitu bunati Barratu, na yi wa ‘yata suna Barra.
Mai cikakkar ɗa'a kenan. Barra. Faqalat li Zainab bintu Abi Salama. Ainihin agolan gidan Annabi ta ce mai a inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama naha an hadha ism. Annabi ya hana wannan suna, irin wannan suna, musamman ma wannan. Wasu mitu Barra, an min suna Barratu. Faƙala Rasulullahi atuzakkuna anfusakum, za ku tsarkake kawunanku da suna irin wannan? Allahu a'lamu bi ahlil birri minkum. Faqalu bima nusammiha ya Rasulullahi? Faqala sabuha Zainab. Yau za ka za har mutane ana sai ka ji ana cewa mutum inu guddini, wane ne dinu? Har wa'annan sunayen da zaka ga ana sawa mutane su, galibanin malamai ba su san da su ba. Shamsuddini, Qamaruddini, Muhyiddini. Kaga Imamu na ana ce masa Muhyiddini, an ce ba ya san sunan nan. Baban addini da Hausa kenan, ginshikin addini. Sammuha Zainab. In qala ad-Daraqutni fadalla al-kitabu was sunnah, Qur'ani da hadisi ya nuna mana alal man'i min tazkiyatil insani nafsahu. Wa yajri hadha al-majra ma qad kathura fi hadhihi ad-diyar, abunda yawa a wannan ƙasashen albisiriya, kasan Masar ce wannan abu ya yawa ane min na'ati anfusihim, na siffata kansu bin nu'uti allati taqtadi taskiya. Zaka ji ana zakiyuddini, tsarkakakken addini, wa muhyiddini wa ma ashbaha zalika. Lakin lamma kathurat qaba'ihul muslimina, lokacin da zunuban mutane suka yawa bi hadhihi al-asma, zahara takhallufu hadhihi an-nu'ut, yani anna asaliha fasarat la tufidu shay'an. Wayannan siffofi ainihin takhallufu ci baya ya auku a wa'annan siffofi an asaliha, shikenan fasarat la tufidu shay'an.
Ban gane ba.
Ma'ana ga sunayen ana kaza da ana suna ai da gaske masu addinin ne. Ka gane ka Muhyiddin, in ka doya sai ka tar da Muhyiddin ne. To amma ga sunaye ana sabon Allah, sai aka waye gari babu Ihya uddini, sai ka samu fasiki ma an ce masa Muhyiddin. Yanzu in kana da kuɗi kawai ka san baban addini. In dai kana da kuɗi ka zo ka raba, ka ba wannan, ka ba wannan, ka wannan, sai gaskiya kai baban addini ne. Wani ma zai ce to kai ne addini. Yanzu ba akwai wani can da ina raba mutane kuɗi, tsohon alƙali ne ma, ai ce a har fadawa suna ce mu ko an je lahira ba mu da buƙatar manzon Allah, ka ishe mu. Cikin fadawa ha ɗaukan hoton sautin aka yi. Ban san irin ajiyewa yana tunda bai da fa'ida. Da fa'ida. Waye ma ya san da hadda zai ce maka ƙarya ne ba a yi ba. To abu an ba sa shi a midiya.
Alagata. To mutum ya waye gari da irin wannan suna, ya zai yi yanzu?
Goge shi zai ba kashi Nawawi ya ce baya so ba. Ko wasiƙa ka rubuto masa da Muhyiddin ya ga ta yake. In aka samu ka irin wannan suni ba ka cire shi ne ka hana su, domin Allah yi maka shaida, mala'iku su yi maka shaida, sauran bayan Allah na kirki su yi maka shaida. Yau ga wa'ina tun kafin gaje tashin kiyaman gashi ba mun san ba sa so. Ka samu ka tsinci kanka irin wannan suna ya bazu, sai ka yi magana. Ni ba kaza nake ba, daga yau lakabin da aka ce min kazan addini ba na so. Kada wanda ya sake gaya min haka. Shikenan wanda ya manta to amma ga magana ka ko kuɗi za ka biya, ka biya kuɗi a watsa. Daga nan shikenan. Ko ka yi amfani da wata munasaba inda abun zai fita. To haka.
Wato ba ko karanta Ihya Sunna, Ihya Sunna an zo da wa'annan alƙabu nunki inda yake bidi'a ce. Ihya Sunna. To ba a ga karatu a gida yake shi mutumin ƙasar ne, mutumin ƙabilar ne da littafin malam ya kawo irin harkokinmu na Hausawa. Mana har raɗa suna sai da ya kawo, barka sai da ya kawo ta, menene sai da ya kawo ta. Wanda ya dace littafin na ce duk inda ma a ce Bahaushe da ya kamata ya karanta wannan littafin. Da Larabci aka yi, amma bi'anmu ne na tare da mu ne ya rubuta. Don haka ya kawo abubuwan da suka yi kama da mu. Na biyu, Allahu yuzakki abdahu. Sai dai a wannan shi ce tun ga tallata kai, tallata abun nan. Talla mutum idan yana tallata kansa, ka yi gaskiya Allah sai daga ka. Yanzu ba ga kafin ka ce komai yanzu mene fudulu ne, amma ga wannan injin nan da aka sa na magana solar nan da yake kamfanin mai gaskiya ne, nawa ne aka kawo ga baki ɗaya sai aka ce ai sun ƙare, ina neman na sama da shi, ice a saura guda ɗaya, ice to dan Allah a bar min guda ɗaya, dan Allah a bar min guda ɗaya. An sake kawo an wawashe tunda suna yana da kyau. Amma wannan a bakin su maganan tafi abin nan ba gaskiya ta ina tallan. Ba maganan talla, su ma kafin su lalace, tunda ɗan Najeriya bai da tabbas. Bai da tabbas. In kuma ka ga ba su lalace ba, to yancan ne. Mu kan mun samu mummunan suna. Amma kaga aina da tsada. Ba dama ka ce to ai maka na abu na kaza ce ba sa yi. In kana iya saye ka saye, in ba ka iya saye ka bar musu kayan su. Ba maganan talla. Ka yi mai kyau. Muddin za ka tsaya ka koyar baka da bukatan talla a makarantanka. Dole in magani kai baka da bukatan talla sai dai a sanar da mutane da kan za ka je ana labarin ka. Har ƙarya sai an ƙara. Alaikum salam. Ni na tsallake? Faɗo.
Inda aka ce bi hujjati annahu fi ghairi hajati, bi hujjati annahu fi ghairi hajati ila dhalik taharatihi.
Me? Ai na yi shi. Sai dai kana ci a maimaita maka tun da ban yi nisa ba. Lakin lamma kasurat kaba'iwa ba nan ne ba, can da aka ce bi hujjati annahu fi ghairi haja, bai da buƙata ila zalika, bai da bukatan lada, bai da bukatan ainihin abun nan saboda shi ya wadatu. Ba na kai muku wanda ya fara ta izo zai ta ɗin masallacin nan ba. Haka je aka roƙo shi, attajiri ne, in ya tashi zai aikinsa ƙawata masallatai. Sai aka je aka ga masa ya zo masallacin mu ma ya ƙawata. Aka ce zai zo zai turo. Da aka turo na ce to gaskiya mu ba mu da bukatan tayi. Sama ba mu da marafa. Kaga mu abin da muke buƙata ruwa ka ijika mu. Ƙasa kuwa in ka gama irin ni ne ka zauna a ƙasa abinka. In kuma kai ba irin ni ne ba ka zo da daddumarka. Sai ka hau kai ka zauna, an tashi ka kakkaɓe ka tafi inda za ka je. Amma tayil ba mu da bukatan tayil yanzu. Sai aka ce to gaskiya shi dai in ba da izini a gyara ƙasa, na ce ban da buƙata. In zai mana marafa izo yi mana, in ma ba da kuɗin da zai mana gaba ɗaya to yi mana marafan nan na sama. Ce shi gaskiya ya yi tayil. Saboda haka nan akwai wurin ajiya? Ce akwai. To gashi a ajiye masa tayil ɗin, ran da aka gama kuka gama abin da za ku yi, to shi kuma zai zo yi tayil. Da za ka fara tara masa tayil aure guda ɗaya. Sai na ce to Allah ya saka masa da alheri. Ya ce wannan ba ma sai kai masa du'a'i ba. Ai shi Allah riga ya saka masa da alheri. Shi babban malami ne fa wanda yake mai kula da aikin sai Allah ya ta riga ya saka masa da alheri. Duk inda aka yi addu'a a duniya lada na samun sa. Tunda shi ina cikin ibadullahi salihin. To ka san ko in kai tahiyya wa ala ibadillahi salihin yana ciki. Saboda kana ka bai da bukatan wani du'ayin ka kai kaɗai. Na ce na gode. Na tsaya dai da mutumi na muna calikanci. Tayil ne to ba za a sa ba. Na ka ajiye masa ayya ya mutu. Allah bai kai lokacin da zai tayil sa tayil din ba. Insha Allah ta'ala ya ji kanshi. Mu ba za mu daina masa du'a'i ba.
Sauran tayil da ya tara rabin da aka kawo ka ajiye muka yi amfani da shi a wurare. Don saboda ba zan ce ka karɓi kuɗin ka je ka yi marafan na ce naki na tayil ne. Kuna so ku ɓata min suna ne. Na karɓo kuɗi zan yi tayil, ina tayil ɗin? Kaga na ci kuɗi kenan. In na ce na yi marafa, ce a yaudara ne, tayil aka ce kasa. Ka je ka yi marafa ka ci rabi, sauran ka je ka kasance ba zan karɓa ba. In tarawa ne zan maka gadin shi. Gaskiya akwai gurin ajiya, akwai inda zan maka tsare maka shi. Ko na mutu kuma ina fata kila mabiya na abin da za su yi kenan. Ya ce bai da to kaga Abdulsalam kaga wannan bai da buƙatar ma du'a'i. Sarkinsa ya kai yanzu aka ce shehi mai ba da gafara ka ce Allah ya masa gafara. Na biyu, Allahu yuzakki abdahu bisana'i alaihi fil mala'il a'la. Bajoga. Ha? Ita dina da kai kana ga murya ka karama kuma ka zauna nesa. Oh, nan gaban da aka ce mai litaharati ba na yi shi ba. To me zai waradi Allah ta'ala anhu. Allah ta'ala ya riga ya yarda da shi. Shi mutumin din bai da bukatan du'a'i, bai da bukatan kaza, me yake nema? Yadda Allah, to Allah ya riga yarda da shi. Shikenan. Allahu yuzakki abdahu bisana'i alaihi fil mala'il a'la. Allah kan yaba wa mutum bawansa a cikin manyan jama'a. Wa yuzakkihi bi tawfiqihi, kuma Allah na tsarkake mutum ta hanyar datar da shi wa imanihi fi tawfiqihi wa imanihi lil amali, don yayi aiki bima yuzakki min bima yuzakki ko bima yuzakka, yayi aiki da abubuwan da za su tsarkake shi. Amma ba a tsarkake mutum haka kawai, labudda imaninsa, datarwar Allah ainihin datar da shi da imaninsa zai ɗora shi ne akan aikin da zai tsarkaka. Amma haka mutum ya tsarkaka ina zaune, haka la yanki. Wato duk inda lalaci bai da mahalli. Min salatin na salloli, sallan nafila, ƙiyamun laili, sallah bayan sallah, rawatibu har bayan juma'a, kafin azahar, bayan azahar. Mai san yadda za mu kawar da bidi'o'in gaishe-gaishe. Ko kana sallar nafila wani na jiranka. Ya dace a bar masu kuɗi su yi ibadarsu. Mai kuɗi ibada ya zo yi, malami ibada ya zo yi, ya zo ibada kamar yadda ka zo ibada, to ba dama ka ɗauko harkokinka ka ɗora masa. Ko irin yadda ake yi yanzu misalin da dama abin da za ka ga ɗaliban ilimi ba sa tasbihi. A'a, ba sa yi. Ana ce assalamu alaikum ya ɗauki littafin za ta fi wurin karatu, to ina tasbihi? Wannan karatu bai yi albarka ba. Kowanne da wurinsa, karatu da wurinsa, ibada da wurinta. Dole mu bambance. Wannan ibada ce, sunna ne, in an gama sallah to kai tasbihi salasan wa salasina, salasan wa salasina, salasan wa salasina, a cika ta 100 da la ilaha illallah. Akwai karanta ayatul kursi, akwai karanta qulhu, akwai karanta falaki. Sannan akwai kwaɗayin abin da mutum yake nema, akwai neman katanga abin da ke mutum tsoro. Haka ce fa idza faragata fansab wa ila rabbika farghab. To a'a, shi ya tafi je yi karatu. Na'am, ai karatunka ba zai albarka ba. Kai ma da kake koyar da irin wannan karatun ba zai albarka ba. A wurin karatun zaka ce to kun ga a dinga yin nafila, kuma sannan wannan ɗan lokaci na tsakanin sallah da sallah ba lokacin karatu ne ba. In an gama sallah ko same ni a majalisa ta.
In an gama sallah a masallaci zan zauna a wuri kaza, ku zo ku same ni. Amma yanzu mu yi abin da ake yi a zamanin. Yanzu mu yi abin da ake yi a zamanin. Yanzu mun zo sallah ne, sallah ake baya, menene ake baya, tasbihi ake, roƙon Allah ake. Wani aiki bai samu shiga ciki ya samu wurin zama ba. Saboda haka nan wa'innan su ne za a yi. Ballantana hira, hagaggaisa, a yi wane ne bai da mahalli. Wannan na daga bidiyo'in da iwaje ba lalle na haram. Ka ce in an gama sallah an gama a kafa hira. Wannan dattijo ya samu wancan dattijo, wannan dattijo ya samu wannan dattijo, ya za mu yi da yara? Yara mu na kallon su su dinga zarya, su dinga guje-guje, su dinga kaza. La. Iyaye kuna da alaki wajabce amanan tare su. Malaman makaranta kuna da wajabcin amana ku tare su. Saboda haka aka kawo ‘ya'ya aka yi muku makarantanku. Sannan ku karan kanku ‘yan uwansu ɗalibai yanzu ai kaman yanye da ƙanne kuke. Yayye dole ne su san yadda za su yi ƙannensu su gyaru. To saboda kan lalle su sharu dugu ta ko'ana. Ko da alwalan nan an je alwalan nan, ka yi ƙoƙari ka dawo da abin da za ka subhanallah, kun ga kalman ku? Ka yi ƙoƙari. Ba ƙoƙari kai ba, wajibi ka sauke. Wajibin ka ka sauke. Idan ka bar su kana kallon su ka ɗauke kanka, shikenan kai ma Allah sai ƙyale ka. Kai ma kana da 'ya'yan, kai ma kana da ƙannen, Allah sai ya ƙyale su, ba za a kula maka da su ba. Amma ka tsaya ka kula da na wasu, kilan Allah taimake ka kula ma da naka. Nan gaba kai ma haihuwan za ka yi, barin 'ya'yan za ka yi. To yanzu ka dinga yi, wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Amma kai burus ka gyara maka 'ya'yanka, kai babu ruwanka. Ina labudda wannan ya sa hannu, wannan ya sa hannu. Ka rabu da maganan zagi ta bakin wannan ce, to wani zai tambala ma magana kyanta dai ka shanye. Duk maganan da za a yi ma ka shanye. Kuma indan Allah kake ba za ka damu da zagi mai zagi ba. Kana aiki nan ne saboda Allah, ba kana yi ne ka samu yabo a masallaci ba. Oh, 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 oh. Ba ka yi don a zage ka ba, amma ba ka yi don a yabe ka ba. Ka yi ne don Allah yadda da kai. To ka mai neman yadda Allah aikinsa zai ci gaba da yi, sai ran da ije gaban Allah zai san Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Ba abun mamaki ne ba a ce ya ga wata 'yar alama.
Maganan ƙoƙarin maganan ƙoƙari ɗin na ya kasance kamar ɗaya daga cikin iyayen mutum ne ya kira shi haka a waya ko malami sai a ce maka ya ƙoƙari ko kuma.
Eh? I. To ai wannan sabo ne yanzu aka fara gyarawa. Wannan kaga kiranka aka yi daga inda kiranka iyayenka ne. Yadda za ka yi magana da iyayenka daban da yadda za ka yi. Tunda irin wannan karatu ina da zurfi, ba kowa ke kula da shi ba. Akwai wanda take za ka iya gaya masa, akwai wanda ba za ka iya ba. Kuma bai tace ka tare shi da haka ɗin ba. Kaga ya kula da kai, har ya san da kai, har ina tambayanka yaya ƙoƙari, ana nan ana ta yi ko? Sai to ana ɗan taɓawa, kai ma baka nuna masa ai kai ƙoƙari, ce ana ɗan taɓawa. Dai a samu addu'ai, Allah ya shirye mu. Allah ka yi wa tafiyan albarka, Allah ka yi wa karatun ɗin, ku roƙi Allah isa wa karatun albarka. Ba albarka ko baka san menene albarka ba, albarka wani abu ne mai kyau. Yuzakki ne bima yuzakki min salati wa sadaqatin, da sadakoki. Dole sai ka yi aiki. Baka motsa gababuwanka ba a amalul jawarihi. Sadaka ma ya amalul jawarihi ne. Zakka an bayar, amma ana ƙarawa da sadakoki. Wasa'irut ta'ati, da haka ne mutum ke gogewa, ke gyaruwa. Almashru'a litaskiyatin nafsi, don gyara wannan ran al'amaratu bisu albashariyati wa tatahiriha. Ka zo ka ajiye littattafai malam da niyan za ka tashi, wala ba za ka tashi ba ƙarshen ta sai dai ka tashi kana fafutukar ka samu sallah. Wai cuce ka? Ai.
Ka shirya za ka yi nafila kaza, ka tsatsara yanzu na gama kaza, kaga zan yi guda kaza aure kaza, kwana kaza zan yi guda kaza, kwana kaza zan yi guda kaza, kwana kaza zan yi guda kaza. Ƙarshen ta kowanne lokaci sai dai kaga ya ƙare, ba kai wa lokacin ba, wancan ma ba kai masa ba, wannan ma ba kai masa ba. Gaba ɗaya sai ka tashi kana neman ya za a yi kai farilla. Wa ya cuce ka? Rai. To ka ko wannan rai in baka mai da hankali ba sai ta sa maka kayi asarar aljanna. Sai an ta da mata. Allah faran tsuwayi kada aflaha man zakkaha. Gyara rai a cikin ibadodi ba wanda ya kai shi wahala. Rantsuwan Allah wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha. Ana karanta ta saboda ko za ta zama izina ko ina karanta aka yi sallah, to amma wannan ko zai zama izina ga mutum. Rantsuwa aka sai da aka rantse sau 10. Jawabin rantsuwan shine kada aflaha man zakkaha wa kada khaba man dassaha. Har mutum bai iya tsarkake ransa ba tafi ƙarfinsa, ya gama halaka. Ya gama halaka. Kuma babu inda za a je a gyara shi. Na uku, adalatul hisabi wal jaza, adalcin hisabi. Ya kun ga in kuka ɗauko huɗu ba kotun akwai alƙali, Allah ne, akwai shaidu. Cikin shaidun nan Allah na ciki, mala'iku na ciki, annabawa na ciki, gaɓaɓuwa na ciki. Sannan waɗanda za a kawo a yi masa hukunci a wurin muttaham, mutum mara mutunci, mai kaza, mai kaza, mai kangarewa iri kaza. Sannan za a yi masa hisabin nan fa komai, hatta aikinsa, al'ama ko ba jismu har jikinsa sai an masa hisabi. A me ya tsufa? Wanda ta shafe mu. Wai me kake haka tsufa? Dame dame ka ajiye a rayuwarka? Ka kwankwance, ka kwararrabe, me ka ajiye? Shallahi ya malla babu. Ko ca kace za ka yi ta wancan sabin, kace son manzon Allah, in an bibiya ba ka san shi. Da son ka da gaske ne da ka bi shi. Da son ka da gaske ne da ka so sallah. Da da gaske kana son manzon Allah da ka dinga qiyamul laili. Da gaskiya ne kana son manzon Allah da ka dinga taimako. Da gaskiya ne kana son manzon Allah da law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu. Da ka bi shi. Amma maganan da baki ba son manzon Allah kai ba ka son manzon Allah. Don haka wurin hisabi adalci ne. Komai za a biyo.
Ina samun da sunan mutane ce al'umur shi kamar ya kuma wajen al'umur wajen hisabi shi na rayuwa da aka kawo cikin huɗubar.
Me? Me umuru? Al'umur, eh. A shi ne ai za a rayuwa ka gaba ɗaya za a mata hisabi. Yanzu kana da shekara 30 ko 50, baka kan mai gaddama, shekara ka 30. Kaga za maka hisabi na shekara 15. Wanda aka yi masa hisabi bin diddigi na shekara 4 kaga ina gumi. To yaya kai mai shekara 15? 15 za a bi ka, komai za a juya shi, za a yi ma dikin dikin dikin. In dai ba Allah ya sa ka yi sa'a ardo ka samu ba. To armo duk ai sai mai yawan ibada, mai yawan ibada alherinsa ya fi sharrinsa yawa, har Allah ya yarda da hice to kai a yi masa aradu. Amma in ba haka ba za a yi maka dikin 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 kuɗin da ka mallaka a duniya sai an san nawa ne, a ina ka samo su, kuma sai an san ina ka kashe su, wanda ka tafi ka bar su. Ko ina jin dawowanka daga gida zuwa yanzu ba ka san nawa ka mallaka ba. Ba ka san wuraren da ka kakkashe ba, sai dai kai hasashe ka ce kai ban kashe wurin haram ba. Sannan kuma yanzu mai aka aji? Ba abu mamaki ne ba irin su mu a caje a tambaye ka yanzu aljihunka ba ka san nawa ne ba. Ba ka san nawa ka mallaka ba. Da kaddarorinka duk kai lissafin ka zai ce eh yanzu kayana da za a yi kiyasin na da kaza.
Da dukkan komai da komai mai kyau da mara kyau da holoko a tarkata, to ina da kaza. Za maka hisabi akan kowanne. Kaga ba mu dawo na muka sabo ina muka kashe. Dukiya za mutum wannan hisabi. Umar ya ce hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. To haka Umaru a guje-guje ka kare har ka tsufa ka zama irina ko na kusa da kai. Na kusa da kai ya ga yanzu Allah kiyaye ya kai wata martaban da kaza eh to a ina ƙarfinsa ya kare? Me yake yi, ina ayyukan da yi lokacin da yake da ƙarfi? Waye mai sallama? Aiki. Wallahi na tabbata kana da mana ina cewa ina mafuta malam mu da ƙofa yanzu. Abun mai sauƙi ne mu da ƙofa ɗan abun da ya rage nan da muke da shi yanzu mu da ƙofa zuwa mutuwa. La Allah Allah ya shafe wancan. Yubaddilu Allahu sayyi'atina hasanatu. Mun yi sa'a a canza mana munanan ayyuka na duk su zama alheri. Kai Allah ka taimake mu gyara. Wai da na kallo wannan ce kai amma ko zan samu lada. To amma na kasa gyarawa. In ka gyara gaba duk kowace mas'ala da aka lissafta na yi ai hisabi nan kamar da a ce na yi huɗu ba kafin huɗu ba. Saboda in an zo yin ta a yi ta a faɗake. Amma yanzu ma ba idan za ka ɗauko ta ka karanta, Allah ya sa a rubuce take. Me son ta ma hatta a karanci an ɗauka. Ka ɗauko ka bi ɗaya bayan ɗaya kowanne ka yi masa gyara ka da ƙofa a kai. Hatta huɗu ban an ƙirga su da lambobi amma wannan muka bashi haka kawai muka dinga buga masa tauraro. Ka ga mu ɗauko ɗaya bayan ɗaya, wannan kaza ina ka kai a ciki, wannan ina ka kai a ciki, ko baka samu 100% ba ka taɓa wurin dai, wannan ina ka kai a ciki, wannan ina ka kai a ciki, wannan ina ka tuno zaluncin da kai da cutar da mutane da kai, ka tuno irin abin da kai, kowanne ka bi ka tuba. Shine mafita. To in murga sa yau mutum ya ɗauko duka waɗannan kowanne ya fara caccaɓawa, ina yi yana kuka yana yin yana ga abin yaƙiwa, Allah in ya kalla shi zai masa hukunci. Amma wani ba zai maka wace yanzu ka yi iya ƙoƙarin ka yanzu kan an gafarta ba, ina sai dai shi Allah. Da annabi nan nan sai ka tambaye shi ya Rasulullahi, tsautsayin kada kuma ka je ka jiyo abin da zai bata ma rai. Sai za ka kai tun da kake baka taɓa yi wa sallah ga Allah guda ɗaya ba, duk sallolin ka ba karɓa ba, idan za ka sauka kanka. Wal jaza'u yawmal qiyamati liqawlihi ta'ala la yuzlamuna fatila. Tanan za a tsaya ku wancan yana da tsawo nan.
Dangane da maganan mutum ce ya yi ƙoƙarin nan.
Eh.
To sakamakon yanzu ya riga kama mana.
Ai zai bari, zai baro ka ci gaba, mu ci gaba da barinsa zai goge.
A to yanzu abin da ce mutum ya iya cewa hadisai na biyu ko.
A'a, menene ita kai aiki kawai za ka yi, ka yi muhawala, ka fara kaza, ga nan kana bubbugawa. Saboda ma sai ka ce in ka ce na gina wurin nan, na yi menene wurin nan, mu muka gina nan wurin, ai ka gani ba ƙoƙari ne ba. Ga shi ka duba a lalace ga abin da muka yi. Kenta kana faɗa musu abin da kana kuka, ka duba ɗan abin da muka tsaya, ka duba ɗan abin da mun kasa, idan Allah koyi mana du'a'i. Mun gama halaka. Shi ne ya kamata. Wannan za ta fita harshen mutum in ya sa kansa. A duniya ban taɓa tunanin zan bar CD ba. Duk abin da zai faɗi hannu ce CD. Ka san mu Kano Kadirawa ne, Sidi Abdul Qadir ya shiga zuciyata. In abu zai faɗi CD, in tuntuɓe kai CD, in wane ne CD, in menene CD, yau ga CD ya ba harshe na. Kwata-kwata ko da mantuwa ba na faɗi. Sai dai ba sani ba su kutan baki. Mantuwa ka faɗi da niyyan kaza abu na sai dai su kutan baki. Sai wannan su kutan baki ko yana wani abu ne daban. Za ka faɗi kaza bakin ka ya faɗi kaza. Sai dai su kutan baki amma ya fita. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.